Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina zaki? Ai kar ki wuce dan kar ayi babu ki. Dawo ki samu rage har na 50 riyal a duk abin da kika ɗauka ana. Anan muna da Collagen Glowing Powder, yana sa haske mai da tsohuwa yarinya. Duk wannan tamuka kiga ta bar jikinki, sannan ya sa glowing fata ki ta dinga sheki ga haske, mai da tsohuwa yarinya kenan. Idan kika ɗauki wannan, hajiya ta, kin ga masha Allah yanda roba take da girma, to zaki samu har ragin 50 riyal, har ragin fan 5 fa. Da haka kake bari a baki labari. Anan muna da shape breast na gyaran nono kenan, ya sa nono ya cika, ya tsaya, ya ƙara girma. Me kike jira, hajiya ta? Ko da kin shayar zai gyara miki breast ɗinki. Sannan idan kika zo kika ɗauke shi a wannan promo ɗin, zaki samu har ragin 50 riyal. Sannan kar ku manta, wannan promo ɗin ba mai daɗewa ba ne saboda na musamman ne. Sannan iya kayan da kika gani a nan su kaɗai aka yi wa promo ɗin, don haka ki hanzarta don kar a yi babu ki. A nan muna da mini size breast. Mini size breast shi kuma na masu neman rage breast ne. A nan mun ce na masu ƙara, nan kuma na masu neman ragewa ne. Idan breast ɗinki yayi girma, kina buƙatar ki rage shi, ko kuma ya kwanta kuma sannan yayi girma, kina buƙatar ya ragu sannan kuma ya tsaya. To wannan naki ne. Don haka ki hanzarta. A wannan karin idan kika siye shi zaki samu har ragin 50 riyal, ragin fan 5, yar uwa. Don haka kar ki bari a baki labari, aiki yake faka faka. Ki zo ki rage breast ɗinki ya zama kamar na kowa, ke ma ki ya dinga burge ki har ya burge wani. Annan kuma masu neman rage timbi, na ce kuna ina? Kar ku ce an yi babu ku, ga su nan fa. Masu neman rage tunna ta yi yawa, an ci mai an tara timbi, masha Allah, ana neman rage shi, to a zo a rage shi da flat tummy. Ga capsule nan, sannan har da cream ɗinsa, yar uwa. Idan kika yi amfani da shi sai dai ki ba da labarin cewa kin taɓa yin timbi a da. Wannan kenan. Shi ma wannan set ɗin idan kika ɗauke shi zaki samu har ragin 50 riyal, fan 5 fa. Don haka karki bari a baki labari, faka faka kafin ya ƙare, don saboda idan muka irin wannan ragin kaya ba sa zama, nan da nan suke karewa. Don haka ki zo ke ma ki samu naki kafin ki ji ana baki labarin cewa an yi promo har ya ƙare. Sidrehan Beauty ta kuce sana'a, duk inda kuke kayan mu zai ƙara so muku cikin aminci insha Allahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 42. Ta katse shi ta hanyar cewa, ni dai abu wannan zancen, bari na je na ɗorawa kenan. A'a, ki tsaya mu yi magana. A'a, ba sai mun yi ba. To kan na sake jin kin dare kina taɓa ni. Kamar ta tsuntsuwa ta ɓace saboda azabar kunya. Ita zatanta ma ya manta gaba ɗaya. Cikin azama ta miƙe ta ɗauki roban wakenta, ta nufi inda take girki. Tana tashi yake shingiɗe yana dariya. Nana tana ta fifita wuta, yana daga zaune yana kallanta. Wani irin abu ne yake yi masa yawo a jikinsa a game da ita. Yana jin zai iya yin komai don tabbatar da ci gaba da zamanta mallakinsa shi kaɗai. Juriyar ta, sadaukarwa da kuma tsananin tausayinta. Yake jin ina ma yana da wani abu da zai iya kamanta faranta mata rai, kamar yadda take ta wannan ɗawainiyar da shi. Ya san in dai a wannan duniyar ne, ba shi da abin da zai biya ta. Duk da matsananciyar damuwar da yakan shiga, da jin cewa ya zama silar nakasta rayuwarta. Ta zama tana rayuwa ba tare da tunanin wani abu da take so ta cimma ba. Kullum tunaninta a kansa ne kawai. Tana ɗaukowa suka haɗa ido, ta murguɗa masa baki, ta ci gaba da fifita wutar gabanta. Ya tako zuwa gaban murhun ya tsugunna. Dan Allah ka tashi saboda numfashin ka fa. Ka wani yanka miki salak ɗin. A'a, kar ka yanke hannu. Ya ce, ki kawo zan iya. Ta tsuke fuska ta kalle shi ta ce, saboda sauƙi ya samu kana iya fitowa da kanka yanzu shine zaka dinga damuna? Yi murmushi ya zauna a gefe yana kallanta. Da ta daga ido sai su ido huɗu da shi, sai yi mata murmushi. Suna cikin cin abinci ya ce, kina kiran Ummi? Ba na samun ta, ita ma ta kira ni wayar ba na jin ta. Uwan ta ce haka garin ne yake babu network. Sai a yi kira fiye da sau 10 baka samu mutum ba. Idan na ƙara jin sauƙi za mu je mu gaishe ta, mu yi mata godiya. Ta ce alhamdulillah, lallai sauƙi ya samu. Ya ce eh, ina jin hakan a jikina nima. Mu je waje na ɗan tattaka na gari. Na ta faɗaɗa murmushinta ta ce, Allah abun godiya. Wallahi sai da har na fara fitar da rai da kai. Na kare sosai wallahi. Cikin murna ta saka hijabin ta suka fita. Suna tafi a hankali ta kalle shi ta ce, gaskiya na yi mamaki. Ashe da gaske magungunan sarkin baka yana yi. Ya tsuke fuska ya ce, na gaji da zancen sarkin bakan nan. Nana ma ta yamutsa fuska ta ce, Sayyid, ka yi haƙuri. Amma na yi farin cikin yadda maganin da na gani a gurinsa yi maka aiki. Ina yi masa fatan idan akan daidai yake, Ubangiji Allah ya ƙarfafe shi ya dafa masa.
Ko dan saboda yanda yake taimakon mutane. Idan kuma akan kuskure yake, Ubangiji Allah ya ganar da shi, ya bashi ikon tuba kafin lokaci ya ƙware masa. Sai da yi mata banza, suka ci gaba da takawa a hankali suna zagayawa. Wani irin sanyi ne ya fara ratsa Nana, ganin Sayyid ya darfafi wata hanya, ta kuma kasa ce masa ufan balle ta hana shi. Suna tunkarar gurin, kirjinta na bugawa da sauri da sauri. Wata irin narkekiyar bishiyar kuka suka tara a gurin mai ban tsoro. Yanayin yadda take ɗauke da wasu irin murɗaɗɗen rassa da yadda murtuka-murtukan jijiyoyin da suka huda ƙasa suka mamaye gurin, ga wani irin ƙaton kogo a jikinta. Hakan ya nuna daɗewar da bishiyar ta yi da wanzuwa a gurin. Asma'u, ya kira sunanta kai tsaye. Ta kalle shi cikin matsanancin mamaki yadda ya kira sunanta na yanka kai tsaye. Jini kike kamar na san gurin nan. Jiki a sanye na ta ce, ni ma haka. Amma ni dai na san ban taɓa zuwa gurin nan ba. Amma ina jin kamar na san gurin. Amma dai sai kuma ta yi shiru. Bayan da gurin ya gauraye da duhu, aka yi wata irin walƙiya, haske ya mamaye gurin. Tsohon nan ta gani a tsaye, riƙe da sandarsa, ya zuba wa Nana idanunsa marasa kyan gani. Jikinta ne ya ɗauki rama ta ƙara rikicewa. Bayan ganin a hankali wasu halittu da take kyautata zaton ire-iren su Kaisar ne suna bayyana a bayansa. Tsohon ya kalle ta ya buɗe baki ya fara magana. Ina sake yi miki barka da zuwa garin da kakannin kakanninki suka durƙusa suka haifo matsalar da abada ba za ta daina bibiyar zuri'arsa ba. Zan ci gaba da azabtar da rayuwarki. Za ki ci gaba da biyan bashin nan ko bayan ranki. Muddin aka ci gaba da samun haihuwar masu irin tauraron ki. Yana rufe bakinsa ɗaya daga cikinsu da Nana take kyautata zaton jinsin mace ce. Saboda yanayin wani irin tsohon mayafi da ta yafa a kanta, ta tunkaro Nana gadan-gadan. Tana zuwa matar ta hankaɗa Nana ƙasa, sauran suka rufe akan Nana, suna zura hannunsu a mararta suna ciro gudan jini. Ya hayyu ya qayyum ya Allah, Allah ka kawo min ɗauki, Sayyid, Sayyid ka tashi. Ta yi magana tana jijjiga Sayyid da yake kwance a gefenta yana bacci. Ya ja jikinsa ya tashi ya ce, Mavi, lafiya kuwa? Sayyid mara ta ciwo take yi, Sayyid mara ta, Sayyid baby na, ba na son na rasa jaririna a wannan karan, don Allah ka taimake ni. Cikin rashin fahimta ya ce, me ya faru ne? Mara ta ce take ciwo. Sayyid ba na son ciki na ya zube, ina son jariri na Sayyid. Ciwo mara ta take yi sosai. Ta yi magana tana zubar da hawaye. Ya saka hannunsa a mararta, ta saka hannayenta ta dafe hannunsa, tamkar hakan ne zai hana cikin zubewa. Ya ce ki yi addu'a kawai, ta jinjina kai. Amma addu'a kan ko ɗaya bata zo kanta ba, don ta manta komai daga cikin kanta. Cikin rauni Nana ta ce, Sayyid, fitsari nake ji ya matse ni. Ya ce, to mu je ki. Ta girgiza kai ta ce, a'a, ba na so da ji na ga jini ya zubo, cikin ne zai zube. Ya ce, a'a, ba za ki gani ba. Ta miƙe ya kama hannunta, ya haska fitila habban ɗaki. Suna zuwa tsorace ta yi fitsarin, sai dai tana yi sai ga jini. Wani irin kuka ta fashe wa Sayyid, ta miƙe jikinta yana rawa. Ya rungume ta ce, ki yi haƙuri, kin ga dare ne, ki daina kuka. Kuma idan za ki bari jinin da ke zubarwa ya fi wannan, kin manta? A'a, idan jini ya fara zuba shi kenan ciki ya zube. Ya ce, a'a, ba haka ba ne. Ai bai zuba da yawa ba. Ya lallaɓa ta da kyar ta gyara jikinta. Ta ɗaure jikinta da ban ɗakin suka koma ɗaki. Karatun Alƙur'ani ya kunna a waya. Ya ajiye a gefen katifar da suke kai kamar yadda ya ga tana yi a duk lokacin da suka shiga yanayi na tsoro. Suka kwanta yana ɗan shafa ta cikin sigar rarrashi. A hankali ta ce, Sayyid, na'am, da gaske mun fita ɗazu ko? Eh, mun fita. Mun je can bayan gari. Haka ce min kamar ka san gurin. Eh, haka aka yi, mun je. Ta sake cewa, to daga nan me ya faru? Faɗuwa kika yi, na riƙe ki muka dawo gida. Tunda muka dawo kuma kike bacci. Ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Ta ƙara lafewa a jikinsa cikin tsoro. Yau ma kwana suka yi tana gane-gane da jin abubuwa daban-daban masu razanarwa. Wannan bafulatanan matar ce ta ƙara zuwa, ta tsaya a setin tagar Nana tana kiranta. Akan lalle sai ta fito ta ga yadda suke gudanar da bikin girka. Nana ta ƙara rintse idanuwan da tare da ƙanƙame Sayyid. Da safe ta tashi da wani irin nauyin jiki ga sanyi da ta kasa daina ji. Ta duba ta ga bata kuma ganin jinin nan ba. Ta yi wanka ta rama sallolinta. Sai dai Sayyid bai tashi ba. Da kyar ta samu yayi alwala yayi sallah. Da gaishe shi amma bai yi magana ba sai kallonta da yake yi. Hakan ya sanya ta fuskanci maganar ta ɗauke. Ta tambaye shi za ta fita, amma bai ko ɗaga kai ya kalle ta ba. Ta saka hijabi ta fita, ta bi 'yan matan gidan uwa na gona, roron gyaɗa a gona. Allah ya taimake ta ta samu da yawa, ta zo tsakar gida ta baje ta domin ta sha iska. Ta ɗora musu abinci ta kammala ta fara dafa masa maganinsa. Kawai ta ya fito daga cikin ɗakin. A zaton ta ko ban ɗaki zai shiga, ta tashi da nufin kai masa ruwa. Kawai ta ga ya nufi fita waje. Da sauri ta bi shi tana faɗin, Sayyid, ina za ka je ne haka? Yi mata shiru yana ƙoƙarin buɗe ƙofa.
Ta riƙo hannunsa, amma ya waiwayo, fuskarsa a ɗaure kamar bai taɓa dariya ba. Ya saka hannu ya hankaɗe ta, ta faɗa a gurin. Ya saka kai ya fice daga gida. Da gudu ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabi, ko takalmi bata saka ba, ta bi bayansa. Kayan mata yi liƙis, hanya babu kowa. Ta ga ya nufi hanyar inda wannan bishiyar ta kuka take. Sayyid, dan Allah kar ka koma gurin nan, me za ka je ka yi? Sai dai tamkar ba mara lafiya ba saboda yadda yake sauri. Sai da ta ɗan haɗa da gudu saboda saurin da yake yi, amma ta ji gefen mara ta ya ƙulle. Ta daure ta cin masa. Babu tsammani ta farta, "Bismillah, wa yuzu min kulli shaydanin marid." Aya ta 7 cikin suratul Saffat. Kamar yadda Malam Aule ya taɓa cewa ta yawaita nana ta ayar. Gaba ɗaya ta shafi a kanta sai da ta faɗo mata yanzu. Tana karanta ayar ta riƙe hannunsa, ya ja ya tsaya ya shiru ya sunkuyar da kai. "Mu koma gida," ta yi magana tana jan hannunsa. Tamkar raƙumi da aka laye bi ta suka koma gida. Allah ya taimake ta babu wanda ya gansu har suka isa gida ta rufe ƙofar. Suka shiga ɗaki ta kunna fitila ta kalla Sayyid cikin damuwa ta ce, "Sayyid, me yasa ka fita? Me za ka je kai a wajen da?" Yi shiru yana sunkuyar da kansa ƙasa, fuskarsa babu annuri a ciki. Ba ta sake ce masa komai ba, ta fita ban ɗaki ta yi alwala ta dawo ta yi sallah, amma ta ga ba shi da niyyar tashi ya yi. "Sayyid, ba kai sallah ba fa?" Dan ma bai kula ta ba. Don haka ba ta sake magana ba. Ta zubo masa abinci ta zo gabansa ta ajiye. Ta tashi ta ninke hijabinta tana waiwayowa. Ta ga ya kifar da abincin ya tarwatse a tsakar ɗakin yana wani irin huci. "Sayyid, wai me haka ne? Idan baka cin abincin sai ka zuba min a ƙasa?" Sai dai tana rufe baki ya wulwula kwanon ya yi jifa da shi guri ɗaya. Ya miƙe ya fara fatali da kayan ɗakin. Take da ta fuskanci ba lafiya ba, jiki a sanye ta takube tana kallon sa. Yanzu kuma abin har ya kai ga haka? Ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba, yi kace-kace da ɗakin. Ya fita tsakar gida, ya nemi guri ya kwanta a dandagaryar ƙasa. Inda ta yi wa Allah godiya ba su da maƙwabta, da kowa sai ya san abin da ya faru. Haka ta durƙusa ta hawa aikin gyara ɗakin, ta kintsa abin da za ta iya kintsawa. Ta dawo tsakar gida inda yake kwance, ta durƙusa a kansa, ta dafa shi ta ce, "Tashi mu je ka kwanta a ɗaki, don akwai sauro kuma ƙwari za su cije ka." Da kire tashi suka koma ɗaki, ya nemi guri ya kwanta a ƙasa. Kawai nan ta zauna ta zira masa ido cikin matsananciyar damuwa. Duba da yadda take maganin ƙaba amma kai yana da kumbura. A haka dare ya tsala, ta gaji ta kwanta a gefensa, zuciya ta fal da damuwa. Bacci na ƙoƙarin ɗaukar ta ji tasowa guguwa, ta buɗe idonta, ta gansu kwance a cikin sahara. Ga yashin saharan na wani irin hankoro, iska za ta mamaye su. Ta saka hannu ta rungume shi saboda guguwar saharar. Sautin tsohon nan ta ji yana wata irin dariya. Ji ta an hankaɗa ta sai da ta huntsula. Ɗakin ya gauraye da duhu, amma ta ga alamun Sayyid ne zaune akan katifa, shine ya hankaɗa ta. Ya tashi ya koma bakin ƙofa ya yi zamansa. Da kyar ta sake lallaɓa shi ya koma ya kwanta. Ita bata sake komawa bacci ba, ta yi alwala ta zauna tana tasbihi har aka yi sallah asuba. Sai dai fafin ya sallah ya ƙi. Ya nemi guri ya zauna kyam yana kallanta. Da dama masu kunu ta soya fanke, ta zo ɗaki ta zauna a gabansa, ta ce, "Ga kunu ka sha, amma don Allah kar ka zubar Sayyid kaji." Ta yi magana tana miƙa masa kofin kunun. Sai ya miƙo hannun hagu zai karɓa, ta jinye kofin ta ce, "Hannun dama dai, wannan hannun za ka bani." Ta yi magana tana nuna hannun damansa, amma bai miƙo mata ba, ya zira mata ido. Ta kai hannu ta janyo hannun nasa don ta danƙa masa kofin kunun, amma ta ji hannun a ƙamƙam. Ta sake ƙoƙarin janyowa, amma ta ji tamkar tana jin itace. Ya kalli hannun sosai, sai ta ga shanyewa yayi. Gaban da ya wata irin mummunar faɗuwa, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyid, me ya same ka haka? Me ya samu hannunka? Ya Allah." Ta yi magana tana kuma ƙoƙarin ganin ta miƙar da hannun nasa, amma hannu yana maƙale kamar an tsotse shi. Ya sunkuyar da kai ya yi shiru, fuskarsa ɗauke da damuwa. Ta aro jarumta ta matsa dab da shi, ta ɗibo kunun ta kai bakinsa, amma ya tsaya yana kallon ta bai buɗe bakinsa ba. "Buɗe bakinka na baka." Ta yi magana tana ƙoƙarin danne hawayen da yake ƙoƙarin ƙwace mata. A hankali ya buɗe bakin, sai daga shi ma bakin ya karkace, ya wuna ƙoƙarin zubowa. Kawai ya rufe bakin, hawaye ya fara gangarowa daga cikin idanunsa. Ta ajiye kofin kunun, ta rasa abin yi. Kawai rungume shi ta fashe da matsanancin kuka, sai da ta yi iyayen ta sannan ta cika shi, ta share masa hawayensa. Ta fara ƙoƙarin bashi kunun, sai dai tana bashi wani ya haɗe wani kuma ya zuba. Tana yi tana goge masa wanda yake zubowa ta gama bashi, ta kama hannunsa suka je waje, ta taimaka masa ya yi alwala. Ya dawo ya rama sallolin da ta gaya masa ana bin sa. Sai dai ba magana ga hannu a makale. Da ta kalle shi sai ta ji hawaye ya cika mata ido.
Gani yana gingidi a zaune ya sanya ta saka masa fulo ya kwanta. Ta saka hijabi ta fita. Tafiya mai nisa ta yi, ta je ta samu wani kemis. Bayan sun gaisa ta ce, "Dan Allah malam, idan babu damuwa, BP ne ke son ka je ka gwada wa mijina a gida." Ya kalle ta ya ce, "A ina ne?" "Cikin Buda ne, nan unguwar Maharaba." "Tab, gaskiya da nisa gurin nan ba kaɗan ba. Ba zan iya zuwa ba, sai dai ki je ku zo tare a yi masa." "Wallahi da zai yi da ba zan zo na roƙe ka ba, yana kwance babu lafiya, ka taimaka min dan Allah." Ya ce, "Gaskiya kin san cajin zuwa gida ma ka yi wa mutum abu daban yake. Sai dai idan zaki bani 2,000." Nan ta ce, "Eh, na yadda, mu je zan baka insha Allah." Ya rufe kemis ɗin ya bi Nana. Suna zuwa gidan, Nana ta shiga ta tarar da shi a zaune ya tashi. Ta ce, "Sayyid, kar ka ga na fita ban gaya maka ba. Na je da samu wani ma'aikaci ne ya zo ya duba jininka ya gani. Idan jinin ne ya hau ya sanya hannunka ya shanye, mu tafi asibiti. Idan kuma ba shi ba ne sai mu san abin yi." Bai ce komai ba, ta yi wa mai kemis ɗin magana. Ya shigo ya gwada jininsa. Ya gwada ya kalli Nana ya ce, "Jininsa bai wani hau sosai ba. 140 over 90 ne." A jiya zuciya Nana ta yi, ta ce, "A ganin ka wannan hawan zai iya sanya masa shanyewa hannu?" Ya girgiza kai ya ce, "Gaskiya ba na tunanin haka. Amma ban tabbatar ba, tunda ni ba likita ba ne ba. Amma a shekaruna ba na tunanin jini 140 zai shanye masa wata gaba a jikinsa. Amma dai ku je asibiti a ƙara bincikawa." Nan ta bashi kuɗinsa, ta yi masa godiya. Ta koma ɗaki ta zauna ta yi shiru tana tunanin ko wani za ta tambaya idan akwai wani mai magani ta raka su. Sai dai ta fasa saboda akwai sauran burbushin jahilci a tattare da su. Ba ta son surutu kuma tana tsoron a kai su wurin da ba shi kenan ba. Alhaji Fatu kuwa kamar yadda ya matsa sai da aka sallame shi ya koma gida. Gidan nasa ma wani abokin kasuwancinsa ne ya siya. Ya bar shi a ciki ya zauna ya bar masa aro. Sagiri na kwance akan gadonsa yana kaɗa ƙafa ya kura wa sikirin ɗin wayarsa ido. Yusuf shi zaune sanye da doguwar rigar material. Kanta ko ɗan kwali babu. Dogon gashin kanta ya sha gyara. Tana ta zuba masa surutu. Har mamaki yake yadda Yusra ta zama mai ɗan karen surutun tsiya, wanda da ba haka take ba. Ya kai shiru ne? Ya wani limshi ido ya ce, "Ina jin ki ai. So talk, ka yi magana mana." Ta yi magana tana cika bakinta da gugurin hannunta. "Ina ga zan shigo Abuja mu haɗu very soon insha Allah." Wata irin zafara ta ce, "Are you serious? Dan Allah da gaske?" "Da gaske nake, zan zo na ganki. Amma kina ganin babu matsala a zuwan nawa? Ra'ayi nake faɗa fa. Ba zan ji daɗin hakan ba." Yusra ta ce, "Babu wata matsala, ba za a yi min faɗa ba. Ai bana tare da su mami, ina gidan Anta Sumayya, dan Allah ka zo." Sagiri murmushi ya ce, "Kin yi missing ɗina ne?" Ta gida masa kai tana murmushi. "Shikenan, I miss you too. Ban taɓa tunanin ma za ki neme ni ba. Na zata kina jin haushi na har yanzu, amma insha Allah zan shigo. Zan sanar miki lokacin da zan shigo na zo na ganki." Yi magana ina kashe mata ido. Shukura ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo a birkice. Ya kifa waya yana kallanta. Ƙarar yanayinsa ya nuna alamun rashin gaskiya, amma ta share shi. Ta yi kan gadon ta ja bargo ta lulluɓe jikinta. Ya matsa kusa da ita yana ɗan shafa ta ce, "Sweetheart, ya na ganki kamar a fusace ne. Lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau," ta amsa a taƙaice. Dan shiru yana tunanin ko dai ta ji yadda yake yi ne. Amma a yanda ya santa da azababban kishi da zargi, da ta ji sai ta yi masa magana. Sai dai ya bi abin aka bai matsa mata da tambayoyi ba, gudun kar su yi faɗa. Tana ankara da take-taken Sagir na rashin gaskiya, sai dai ita yanzu ba wannan ne a gabanta ba. Bin diddigin mutuwar ɗanta take sanyi. Don har yanzu zuciyarta ta kasa amincewa da natural mutuwa yayi. Domin har yanzu tana mafarke-mafarke marasa daɗi da mahaifinta da kuma Dr. Sharif. Aka shiga sati na biyu, Sa'idu na cikin wannan yanayi na rashin lafiya, kuma hannunsa bai saki ba, yana nan a makale. Ga hauka da yake yi tubaran wasu lokutan. Wasu lokutan idan ya murkice sai ya shaƙe ta ko ya hankali ta ƙasa. Sai dai ta yi ƙoƙarin kare cikinta. Ko kuma ya tawatsi da duk abin da ya ci karo da shi a ɗakin ko a tsakar gida. Wasu lokutan ma katangar ɗakin yake duka da kansa. Ya ƙi cin abinci, ya ƙi shan magani, ba sallah. Komai sai dai ta yi masa. Komai sai dai ta yi masa cikin rarrashi da ban haƙuri. Tun tana jin tsoron ya yi mata wani abin, har ta daina ji ta zuba wa sarauta Allah ido. Sannan hankali ta daina yawan amai, sai dai zazzaɓi da rashin son cin abinci da take yi. Hakan ya sanya ta tabbatar da cikin jikinta bai fita ba har yanzu. Sai dai ba mata cikin nutsuwar da za ta nemi inda asibiti yake ta je. Ta tabbatar da halin da suke ciki ita da jaririn saboda tashin hankalin da take ciki. Yanayin yadda uwan ta lura kamar Nana na ɓoye wani abu ya sanya ta daina zuwa gida. Ta rage aika yara ma. Sai dai lokaci-lokaci takan aika mata da abinci. Haka sauran 'yan uwansa na garin ma sukan aiko mata da 19 na arziki saboda suna tausayin Nana. Sun san mijinta a kwance yake babu lafiya. Yawan roro a gona kuwa yanzu Nana ta ƙware.
Ranar kasuwa ta je ta sayar da abinta. Kasancewa Asabar kasuwar garin take ci, sai ta tashi ta fanke da sassafe cikin uwa na Haladu ya kai mata kasuwa. Ko ta dafa masa zoɓo ta ƙuƙulla ya tafi da shi. Idan ta gama komai kuma ta biya rago na roro. Dare ya tsala, amma Nana tana zaune tun kurkur. Wani Sayidu yana wani irin nishi ga wannan azafaffen zafin jikin da yake fama da shi. Tana zaune tana tunani, tana jin yadda marar take motsi cikin jikinta yake motsawa. Ba ta da sauran wanda za ta kai wa kukan da bayan Ubangiji. Ta fara tunanin ƙoƙarin tara musu kuɗin mota su tafi Nijar neman danginsa. Sai dai idan sun je Nijar ɗin, ina za su nufa? Babu tsammani ta ji Sayyid ɗin ya lalaba cinyarta, ya kwantar da kansa. Ta shafa gashinsa ta ce, "Sayyid." Bai amsa ba. Sai dai ya riƙe hannunta. Hakan ya tabbatar mata da ya dawo hayyacinsa ne. Haka ta tashi a cikin dare ta tsiyayo ruwan zafi, ta ba shi shayi, ta yi masa wanka suka kwanta, ta lulluɓe su da bargo. Shishshika kukansa ta ji. Duk da yadda ta san ya daɗe yana dauriya da san ɓoye gazawarsa, sai ta ga hakan a idanunsa. "Sayyid, idan kana kuka ni kuma ya zan yi kenan? Dan Allah ka daina." Ta yi magana muryar tana rawa. Ta dinga shafa bayansa a hankali har yi shiru, bacci ya ɗauke shi. Sai dai tun daga wannan haka aka sake shafe kwanaki 2 bai sha ko ruwa ba. Dama rashin maganarsa ya daina damunta. Gashi yau abin ya tashi sosai, haukan yake yi da gaske. Ta rufe shi a gidan, ta je ta samo gasara a gidan uwani. Ta dawo ta dama masa kunu. Ta nufi ɗakin cike da fargaba, tare da fatan ya samu ya sha ko kaɗan ne. Sai dai ta ji wata irin guguwa ta taso mai ƙarfi. Jin yadda guguwar ta taso da ƙarfinta, take fatali da duk abin da ta ci karo da shi a tsakar gida. Ya sanya ta tashi da azama ta fara ƙoƙarin rufe ƙofar katakon da take ɗakin. Sai dai tana danna ƙofar, guguwa ma na danno ƙofar. A take ta fara karanto a'udhu billahi Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fihi wa khaira ma arsalat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat biha. Take ta nauyin da ƙofar ta ya ragu, ta samu ta rufe ta, ta juya da sauri ta nufi wurin da yake. Da fari yana zaune a guri ɗaya ne, amma yanzu jifa yake da kayan ɗakin da hannu ɗaya. Da sauri ta fara bi tana tattarewa, cike da damuwa, cikin siririyar murya ta ce, "Sayyid, za ka ji wa kanka ciwo. Ka saurara, ka saurari muryar matarka, ni ce a gare ka, ni ce fa. Husnan ka ce fa." Ta ƙarasa magana a raunane. Duk inda take ƙoƙarin tare shi ta kasa, domin ta gama firgita da lamarinsa. Tun safe take fama da shi, ya ƙi cin komai, kuma ta kasa sarrafa shi, da rarrashin da ta yi a banza. Cikin matsananciyar damuwa hawaye na bin kuncin da ta ce, "Ubangiji ka dubi mijin Nana, ka cire masa zafi da raɗaɗin da yake ji, ka saita masa tunani da ƙwaƙwalwarsa, ya yi rayuwa mai cike da nutsuwa da farin ciki irin na sauran mutane." Sai kuma ya tsaya cak, ya juyo yana kallon ta. Ta ƙarasa gurinsa ba tare da fargaba ba, ta riƙo hannunsa cikin nata, jikinsa zafi sosai. Ta kalli cikin idanuwansa sai ta ga yana birkice mata, yana rikidewa kamar ba sai ɗinta ba. Idanunsa har wani hayaƙi yake fitarwa, gaba ɗaya kamanninsa sun sauya. Ta lallaba ta zaunar da shi, ta yunƙura za ta tashi domin ta ɗauko kunnensa ta sake jarraba bashi. Ta ji ya cafko ta yana wani irin sambatu, bakinsa na kumfa da dalalar da yawo. Da alama magana yake son ya yi mata. Rashin ƙarfin jiki ya sanya ta faɗa jikinsa, ya ƙanƙame ta sosai saboda zafin da yake ji. Ita kuma jikinta sanyi ƙalau, ita ma jikinta ya ɗauki rawa. Ta lafiya a jikinsa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tsawon mintuna. Jin ya ɗan natsa jikinsa ya rage zafi, ya sanya ta zare jikinta a hankali. Ta ɗauko kofin kunun da cokali, sai wani ɗan ƙaramin tsumma. Ta zauna a gabansa ta ɗebo kunun a cokali ta kai bakinsa. Sai dai ya tsaya yana binta da ido, kamar ya ga baƙuwa halitta. Ta buɗe nata bakin, ya kalle ta shi ma ya buɗe nasa. Ta fara zuba kunun a bakinta ta haɗiye. Sannan ta zuba masa a bakinsa shi ma. Ya haɗiye, sai dai wani na biyo gefen bakinsa. Bai haɗiye duka ba. Tana bashi tana goge masa wanda yake zubowa. Sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta goge masa bakinsa. Ta ɗauki kofin ta nufi ƙofa. Ta buɗe a hankali ta ga an daina iskar. Ta fita da kofin ta ajiye. Ta tattara abin da guguwar ta watsar sannan ta dawo ɗakin. Jiki ya sanye ta zauna a gabansa tana ƙarewa kyakkyawar fuskarsa kallo. Da kirke jin numfashi yana saukewa. Ta sanya hannayenta biyu ta gyara masa gashinsa da ya rufe masa gefen idansa. Ta saka idanta a cikin nasa cikin rauni da karaya, idanunta na zubar da hawaye ta motsa bakinta ta fara magana. "Sayyid, dan Allah ka yi magana ko na ji daɗi. Wannan karan ka daɗe baka ce min komai ba. Da na sanya ran ka fara samun lafiya, amma kullum lamarin nan gaba yake yi. Ka gaya min wani ne kai, daga ina kake, ina zan samu danginka da ‘yan uwanka? Wataƙila kai naka dangin ba za su guje mu ba. Za su karɓe mu. Tare da sarƙar da ta haɗa ƙaddarorin mu wuri guda. Duk da ban kasance ɗaya daga cikin ku ba, Ni fata na a nema maka magani ka samu lafiya. Ba na son ganin ka cikin wannan mummunan yanayi. Idan na ci gaba da ganin ka a haka, zuciyata za ta iya bugawa. Don Allah ka yi magana. Ta yi magana wasu hawaye na ziraruwa daga cikin idanunta. Ya haɗe wani irin yawu da yake yi masa zafi a kirjinsa, yi ƙoƙarin ɗago hannunsa na dama. Sai ya tuna ya riga ya shanye, baya iya komai da shi. Ya buɗe baki da nufin ya kira sunanta, saboda tasiri da kuma ciwon da kukanta yake yi masa a zuciyarsa. Amma ya gaza, baki ya karkace, yawu ya fara zubowa daga bakin nasa. Maimakon kiran sunanta da ya yunƙurin yi, tana kuka. Ta sanya tsumman da ta yi amfani da shi wurin bashi abinci, ta goge masa bakinsa. Bashi da zaɓin da ya wuce bawa hawayen da yake makale a cikin idanunsa damar zubowa, ko shi ma ya samu sassaucin abin da yake ji. A hankali ya hura mata iskar bakinsa a fuskarta, a take ta sulale ta faɗa a jikinsa. Ya sanya hannunsa mai lafiya ya rungume ta, ya ci gaba da kuka. Jikinta gaba ɗaya ya saki. Kaisar da gani a gurin haɗe-haɗen magungunansa, yana ta haɗa wani abu a cikin kwalba. Zuciyarta ce take ta azazzala ta da ƙoƙarin ingiza ta, sai dai bata yi magana ba. Babu tsammani ta ji ya fara magana. Zabi ɗaya rage miki a halin yanzu. Ko dai ki yadda da abin da na zo miki da shi, ki rungumi ƙaddararki. Ko kina kallo buzun nan zai mutu, don ba zai taɓa tuna waye shi ba har abada. Muddin Giyas yana tare da shi. Dan bana tunanin akwai wanda zai iya raba shi da shi. Idan har bai iya tuna waye shi ba, shi kenan kin ga baki da wata makoma. Abu ɗaya zai sanya wannan karan na ban miki abin da yake cikin ki, duk da bani da tabbacin zai zama mai cikakkiyar lafiya ko aka san haka. Giyas da mukarrabansa sun riga sun fara taɓa shi a cikin ki. Kin san me yasa ban ƙarasa lalata wannan cikin ba? Bai jira ta bashi amsa bai ce, saboda zan so na ga yadda zaki a lokacin da ɗan zai amsa sunan shege, kuma ba za ki iya hanawa ba, domin baki da hujjar kare kanki. Idan buzun ya rayu bai san waye shi ba, ga kuma na kasa. Idan kuma ya mutu, suwaye dangin baban ɗanki, daga ina yake, suwaye ahalinsa? Kin san ko a jinsin ku na bil adama da uba ake ado ba da riga ba. Babu wanda zai damu da wace ce ta haifi mutum, amma za a damu da waye ubansa, me nasabarsa. Tunda kika zo garin nan, zuri'a mun suke alwashin yadda fansarsa za ta kasance a kanki. Kafin zuwa wannan kadamin babu abin da ban gaya miki ba na gargaɗi. Don haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Cikin kuka na ta hau girgiza kai ta ce, ba zan yi bori ba Kaisar, ba zan yi shirka da Allah ba. Babu tsanani ko wahalar da za ta sanya na rabu da imani na, amma na rasa gaba na rasa baya. Ba dan ina neman taimakon ka ba ko ka kawo min ɗauki ba. Na san Ubangiji Allah shi zai taimake ni. Amma dan zatin Allah, idan kana da hannu a ciwon Sayyid, ka yi min rai ka rabu da shi. Shi ne kaɗai duniyata. Ina matuƙar tausayinsa. Ban damu da jinyar da nake yi ba. Wahalar da yake sha ta isa haka. Idan kuma laifukan zuri'anmu ne suke shafarsa, dan Allah ku yi haƙuri ku ƙyale shi haka. Cikin sautin muryarsa mai ban tsoro da yakan yi amfani da ita idan ya so razana ta ko yi mata magana mai muhimmanci ya ce, na sha gaya miki, na maimaita miki, daga lokacin da kika fara bani umarni, kin yadda kin amince da buƙatata ne. Bani da hannu a ciwon mijinki. Kuma bai a cikin zuri'arku. Sai dai kaddara mai ƙarfin gaske ta haɗa ku tarayya guri guda. Amma muddin kina son ya warke daga wannan rashin lafiya, ba ma iya haka ba. Ya tuna waye shi, sai kin karɓi ƙaddararki. Alhamdulillah. Tofa, kaka ƙara kaka. Gaba kura baya siyaki. Nan tana cikin tsaka mai wuya, Kaisar kuma ya matsa. Wannan hali da take ciki Allah ne kaɗai zai fitar da ita, amma ba kowane mai ƙarfin imani ba ne zai iya jure irin wannan tsanani saboda dogewa da tsira da imaninsa. Da fatan Allah ya ƙara ƙarfafa mana imaninmu. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 43. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.